Lokaci bayan lokaci yanar gizo takan zo mana da wasu labarai masu ban mamaki, wani lokacin labarai marasa daɗi masu tada hankali. Yana ɗaya daga cikin labarai masu ban mamaki waɗanda suke zuwa a wasu lokutan a yanar gizo da ma ko'ina a wannan duniyar shine labarin mutuwar fuji'a. Mutuwar katsahan, mutuwar bagatatan, mutuwar ba zato ba tsammani. A wani lokacin mukan ji labarin wani mutum ya hau mota ya yi sallama da kowa yana cewa gani nan yanzu zan dawo, amma kuma sai dai a dawo da gawarsa. Yayin da za mu ji labarin wani ya yi sallama da kowa ya shiga gida kawai sai dai a waye gari ya mutu. Haka wata za ta yi girki ta gama tsaf sai a ce naƙuda ta tayar mata ba a je ko ina ba ta ce gagarin kuna.
Mutuna fa cewa ita a rayuwa duniya ba tabbas. Yaron da ya zama maraya a yau babansa ya rasu, shekaran jiya mai yiwa baban bai ma tuna mutuwa ba a rayuwa. Mutane da dama ita fa tsakanin rayuwa da mutuwa kyaftawan ido ne. Kawai yanzu ka ga an maka wani ya rasu, wani abu ma kawai sai ka ɗauka fa wallahi kamar ba da gaske ba ne, sai ka ɗauka fa wani fa in na je fa zan gan shi, kuma wallahi ba za ka gan shi ba. Wata mutuwa sai ka ce wane, kai ta tunanin moments da kai spending tare da shi yanzu wane, wani ma sai ka tuna ga last text message da ya maka. To yadda ta zo masa babu zata fa haka za ta zo maka. Ita kuma rayuwa yadda kai wani haka ake maka. Wajibi mu duba wannan. Mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri ƴaƴa sun rasu, wani wuri yayu sun rasu, wani wuri ƙanne sun rasu, makwabta sun rasu, makwabta a gida da a masallaci da a ofis da a kasuwa. To mutuwan nan wa'azi ne, wata ran fa za ta zo gare ka, za ta zo gare, za ta zo gare shi. Za ka nemo a ci, za ka nemo a sha, za ka biya kuɗin makaranta, za ka ba da wajen zama, za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin magani, za ka kai su asibiti. To idan fa kai baka jin daɗin duniyar, amma samuwarka duk kuncin da kake ciki wasu kuma shine jin daɗin nasu.
Wani labari wanda yake kunshe da ban mamaki ko mamaci ya zo da bakon abu shine labarin mutuwar wata shahararriyar 'yar shafin sada zumunta wato Facebook mai suna Zainab Muhammad Nasara, wacce ta sanar da mutuwarta dab da za ta mutu, ko ma mace a cikin yinin mutuwarta, kamar da wasu suke cewa ana saura awa ɗaya kacal za ta rasu ta sanar da mutuwar tata. Wannan labari yana da ɗaura kai sosai duba da kasancewar babu wanda ya san ranar da zai mutu sai Allah. To amma ma iya cewa arashi arashi ne akai. Yanda rahotanni suka nuna, Zainab Muhammad Nasara yarinya ce budurwa wacce bata auren fari ba, tana da kyakkyawar ɗabi'a da faran-faran da kowa, takan yi rubutu da rubuce-rubuce masu amfani, wani lokacin masu rubuce-rubuce na raha, wanda hakan ya bayi ga tara mata wato ko mabiya da dama. Zainab tana fama da wata larura kamar yadda da kanta ta sanar da cewa a yi mata addu'a domin likita zai mata aiki. Na yi yawo a cikin profile na Zainab Muhammad domin ganewa idona tare da tattaro bayanai game da rubuce-rubucen da Zainab ta yi dab da za ta mutu, wanda daga ciki akwai abin da ta faɗa na cewa tana ganin cewa fa ita ɗin mutuwa za ta yi. Bari kai tsaye mu karanta tare da ku rubutun Zainab Muhammad a cikin shafinta na sada zumunta domin mu ganewa idonmu abin da ya faru.
Wannan baiwar Allah da ke cikin wannan hoto ita ce Aisha Muhammad Nasara, wacce wannan labari yake gudana a kanta. Ta sanya wannan hoto a shafinta na sada zumunta kwanaki 4 kacal da suka gabata zuwa yau. A jiya da safe ne Aisha Muhammad ta sanar da cewa a yi mata addu'a domin likita zai mata aiki. Aisha take cewa, "I'm regret to announce you that jiya rashin lafiya tawa ya tashi around 12 na dare. Mun je asibiti, result ɗin shine insha Allah yau by 4 na yamma za a yi mini tiyata. Include me in your prayers please. Bye, I'm going to miss you."
Take cewa na yi nadama, ina takaicin sanar da ku cewa a jiya cuta ta rashin lafiya ta tashi wajen ƙarfe 12 na dare, mun je asibiti, amma sakamakon da aka ba da shine cewa a yau zuwa ƙarfe 4 na yamma za a mun tiyata. Ku sanya ni a cikin addu'o'inku, ina takaicin rabuwa.
Haka Aisha ta rubuta a shafinta, wanda hakan ya tashi hankalin dukkan masoyanta. Nan fa aka dinga yin ta'aliki tare da faɗin albarkacin baki, wasu na cewa Allah ya tashi kafaɗinki, Allah ya baki lafiya, wasu suna cewa cuta ba mutuwa ba ce. Kowa da yana ta faɗin albarkacin bakinsa, wato kalaman da za su iya lallashinta don ta samu ƙarfin gwiwa kada ta sami karayar zuciya. To bayan sanarwar da ta yi na cewa za a yi mata aiki da 'yan awanni ne, ta dawo ta sake rubutu kamar haka. Don Allah duk wanda na yi wa laifi ya yafe mini, ni Aisha Nasara na yafewa kowa da kowa. A tsorace nake wallahi, ji nake kamar mutuwa zan yi wallahi, ku yafe mini dan Allah. Take a nan kimanin mutum 1,700 suka yi like na nuna ta'assufi, Wato suka yi reacting, suka nuna wato jin ciwon su game da abin da ya same ta. Sannan aka sami waɗanda suka yi comment, wato ta'aliki, kimanin mutum 1,100. Aka sami kimanin mutum 539 suka yi share na wannan rubutu na Aisha Muhammad Nasara, Allah ya jikanta. To bayan wasu 'yan awanni da yin waɗannan kalamai nata ne aka sami labarin rasuwarta. Mutane da dama sun yi sharing na sanarwar mutuwar tata tare da yaɗa labarin mutuwar a shafin sada zumunta. Daga cikinsu akwai Abba Sa'id Abdullahi, inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, awa 2 da wannan fastin ɗin Allah ya karɓi rayuwar Aisha. Allah ka yi mata rahama.
Hankalin mutane da dama ya tashi da jin labarin mutuwar Aisha, a inda kowa ke yi mata addu'o'i na alheri na Allah ya jikanta. Da yawa daga cikin abokanta sun yi sharing na wannan rubutu na sanarwar mutuwarta da kuma bayanin da ta yi a baya na cewa ita fa tana ji mutuwa za ta yi.
Babban abin tausayin da na ci karo da shi a cikin shafinta bayan rasuwarta, na ci karo da wani rubutu da ta yi akan wata 'yar uwarta da ta mutu da 'yan kwanaki da yin rubutun, ita ma ta ce gagarin kuna.
Kwanaki 2 da suka gabata kacal, Aisha Muhammad Nasara ta yi rubutu akan ƙawarta mai suna Fatima Aliyu wacce ta riga mu gidan gaskiya, a inda ta rubuta kamar haka. Fatima Aliyu, sannan ta sanya alamar kuka. Allah kai haske kabarinki, na yi rashin mai bani shawara. Kimanin mutum 448 ne suka yi reacting akan comment ɗin, sannan an samu ta'aliƙin kimanin mutum 168, sannan kuma mutum 15 sun yi sharing na ainihin rubutun Aisha Muhammad Nasara na ta'aziyyar 'yar uwarta Fatima Aliyu. Kwana 2 kacal da yin wannan rubutu na ta'aziyya ne ita ma muka sami labarin rasuwarta wanda ya bayyana a yanar gizo. Aisha Muhammad 'yar asalin ƙaramar hukumar Gumel ce da ke jihar Jigawa. Ta kasance mai yawan alfahari da jihar ta, domin kuwa takan rubuta Gumel Gumel a cikin zantuttukanta. Misali, a kwanaki 6 da suka gabata, Aisha Muhammad ta rubuta kamar haka: Gumel abar alfahari na, Gumel garin da aka haife ni. Haka kuma ma na ci karo da rubutun Aisha Muhammad na barkwanci wanda ya baiwa mutane da dama dariya, amma kuma daga bisani ya sanya idaniya ta kwarin yadda kwalla. Ana saura kwana ɗaya kacal Aisha za ta rasu, wato kafin ciwon ta ya tashi, ta rubuta kamar haka: Dalin, ranta min 10,000 daga cikin sadaki na. Sannan ta sanya alamun dariya. Mutum kimanin 400 ne suka rubuta alamar dariya, yayin da wani ya sanya alamar kwalla. Wataƙila wanda ya sanya alamar kwalla ya sanya ne bayan ta rasu. An samu comment ɗin kimanin mutum 201.
Haka kuma ma an samu kimanin mutum 12 sun yi share na rubutunta.
Haka kuma ma dai ana saura kwana 4 Aisha za ta rasu, ta rubuta kamar haka: Ni fa wallahi ni ce last born a gidanmu, shi yasa nake shagwaba son raina a gun ummata. Aisha ta mutu ta bar mutane da jimami da mamakin rasuwarta. Idan baranta kawai haɗuwar yanar gizo sun shiga tashin hankali da mamaki, yaya iyayenta da 'yan uwanta da sauran makusantanta za su ji? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Aisha ya kuma sa aljanna ita ce makomarta.
Allah sarki rayuwa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kan Zainab Muhammad, ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce makomarta. Zan so in yi amfani da wannan damar in ja hankalin sauran 'yan uwa waɗanda suke rubuce-rubuce, musamman a masu yin bidiyo su saki na tsiraici ko kuma hotuna na tsiraici a TikTok ko wasu gurare. Yanzu dan Allah, da a ce baiwa Allah nan tana yaɗa bidiyoyin batsa ne da raye-raye na iskanci, me kuke tunani mutane za su riska a cikin shafinta idan sun je? Abin da ya faru ga wannan baiwar Allah mai sauƙi ne ya faru a kanki, ya faru a kanka, ya faru a kaina. Da haka nake kira gare mu da mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu raya shafuffukan nan na zamani da ayyukan alkhairi waɗanda za su sa Allah ya dada mu. Abubuwan da ko da mun mutu mutane za su yi mana addu'a su ce Allah ya ji kanmu, ba abubuwan da mutane za su yi Allah wadai su riƙa tsine mana ba. Abu na gaba shine mu sani cewa ita mutuwa ba ta da alaƙa da ciwo ko lafiya, ba ta da alaƙa da yarinta ko tsufa. Wannan baiwar Allah yarinya ce mai raunin shekaru, kamar da kuke gani a cikin hotonta, yarinya ce da ba ta wuce kimanin shekaru 18 zuwa 20, amma kuma tana kan ganiyar ƙuruciyarta Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara mata mutuwa. Da haka nake kira gare mu da mu kada mu sake ruɗin zamani da ruɗin mabiya da ruɗin masu yi mana comment da masu ziga mu ya ɗebe mu, mu riƙa yin abin da za mu ɓata da Allah,
Mala'iku su yi tsinuwa, mutane su yi tsinuwa, dabbobi da tsirrai, kai hatta shi kansa yanar gizon bawa ne na Allah su yi tsinuwa. Ƙarshe kuma bayan mutuwa a zo ana da na sanin da babu damar a gyara bayan haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya jikanta ya mata rahama, in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.